Masu hasashe sun bayyana za a sami ambaliyar makwaɗaita a sassa daban-daban na jihar Kano a bana. Hasashen ya alaƙanta hakan a kan yawaitan sadakan naman sallah da Kanawa suka samu daga Zazzau. Tuni dai gwamnatin Kano ta tura wa majalisa kasafin kuɗi na musamman a kan kwaɗayi, domin rage wa Kanawan raɗaɗin tsohuwar ciwonsu ta ɗauke-ɗauke. Mahauta da masu sai da kifi za su yi ƙaura daga jihar Katsina. Ƙauran nasu ya biyo bayan yawaitan kasuwannin sai da gasasshen fara ne a faɗin jihar. Ko a makonnin da suka gabata sai da wasu suka gudanar da zanga-zangar neman gwamnati da ta karkatar da kuɗin gina hanya zuwa shigo da fara a jihar. Jaridan Komai da Ruwanta ta ruwaito wani masani na cewa ana ƙara samun yawaitan siraran mata a Najeriya, wadda hakan ke nuna ƙarin wahala ga maza a ƙasar, domin a cewar binciken tasa siraran mata sun fi iya fitina da tada zaune tsaye. Sai dai ƙarshen binciken nasa ya gano cewa mazan da suka sauke 69 na soyayya za su iya sarrafa matan cikin sauƙi. A haɗuwar shi da amaryan babban ɗansa kwana guda bayan ɗaura aure, wani uba ya gane yarinyar da ta damfare shi manyan kuɗaɗe ne ta Instagram. A yanzu dai lissafi ya ƙare wa amaryan tun sadda ta sanya idonta cikin na sirikin nata. A ƙarshe dai Dangote da Abdulsamad sun bayyana sirrin ɗaukakan kasuwancinsu a wata hira na musamman da Hausa Guy. Kanawan biyu dai sun bayyana cewa fatan zage-zage da suke sha sau uku a sati shi ke ba su kaifin basira da buɗewan ƙwaƙwalwa. Kuma da ni da jami'an nawa na ɓoye ke cewa ku je ku sha fate, ni kam ganawa.